Abin da ya shafi matsayinmu game da ciyaman na INEC. Kamar yadda kuka ji kuka sani, matsayin Jama'atu Nasrul Islam, matsayin Supreme Council for Sharia in Nigeria, matsayin MURIC, idan shugaban ƙasa bai sauke wannan mutum ba, to muna kira ga al'umman musulmai kamar yadda aka sanar da mu, wato cewa ba mu da amincin cewa zai mana adalci. Kuma ni na ƙara na ce, duk wanda ya fito ƙarƙashin jam'iyyar APC, in dai Amupitan shine ciyaman, to kar ku zaɓe su, ku zaɓi wata jam'iyya. Saboda duk fitintinin da al'umma suke ciki, musamman na yankinmu nan, shine dalili. Ya rubuta takardu masu falle kusan 100, ya nuna cewa ana karkashe waɗanda ba musulmai ba, ya nuna cewa sojoji sun fifita arewacin ƙasar nan, maganganu dai waɗanda yake ba su da daɗin faɗa. Kuma ya nuna cewa ainihin kusan da yawa daga cikin mu ne 'yan ta'adda. To, kuma babban al'amari da zai nuna maka cewa bai goge ba, ba zai iya aikin ba. Ai yana hawa aka yi zaɓe a Imo State, Anambra. Ba nan ne Soludo yake ba? Vote by it was apparent. A bayyane duk wanda ya zo za a anshi wannan nashi a bashi kuɗi. Haka aka dinga yi. Kuma aka yi declaring shi a matsayin winner, ba wani abu da ya canza. To, yanzu akbaru min ukhtiha, abu mafi muni ma yadda zaka gane ba zai iya ba. Zaben 2027, Allah ya sa muna raye, sai ya sanya shi a cikin azumi. To, za mu ji da azumi ne, ko za mu ji da tafsiri, ko za mu ji da fafutukan abin da namu nemo mu ci, ko za mu ji da zaɓe? Kuna fahimta? Saboda da zarar an ce maka azumi ya shigo, yanzu nan da kake ganin mu gaba ɗaya da ɗan kumari, ana ce maka azumi ya buga, kowa za ka gan shi da ɗaya fuska. Kai ka san an shiga abin kuma abin ya zo. To a wannan yanayin ne za ka sa wa mutane zaɓe ka ce abu ta yi zaɓe. Manufa ce. Abin da saboda ya san ba za mu fita ba, to shikenan bari a sa lokacin azumi, in ba ku fita ba shikenan, in ma ka bi shikenan, ba ka bi an bi maka. Wannan mutum muna addu'a Allah kar ka zauna da shi lafiya, Allah kar ka raya shi lafiya, Allah kar ka sa ya gama lafiya. Don haka in dai Tinubu bai sauke shi ba, to duk ko ina ku yaɗa wannan, duk mutumin da ya fito ƙarƙashin APC, to mai striking nashi out kai tsaye, kar mu zaɓe shi. Mu zaɓi wata jam'iyyar daban. Saboda ba mu da kwanciyar hankali na cewa zai mana adalci. Kuma ba wai Supreme Council for Sharia ba ne kaɗai suka fara ba. Team of lawyers kusan more than 2,000 SANs sai da suka yi rubutu. Suka ce wannan ansan appointment ɗin da zai yi is against their acts and law. Saboda ya taɓa riƙe matsayi, yanzu kuma a zo a bashi matsayi ba zai yi adalci ba, ya sauka. Sun yi doguwar takarda zuwa wajen Tinubu, amma ba abin da ya canza. Mu insha Allah muna nan akan bakanmu, kuma za mu nemi taimakon Allah da addu'o'i zafafa da kuma neman taimakon Allah subhanahu ta'ala. Muna sa ran Allah yadda irin taimakon da Allah ya saukar mana a wannan jiha a wasu shekaru a baya, irin taimakon da ya saukar a Taraba a wasu shekaru a baya, ba mu taɓa fidda tsammanin irin wannan taimakon da ya saukar insha Allah. Sai abu na gaba, abu da ya shafi maganan tsaro. Tsaro dai ba shi, babu tsaro. Kuma wannan al'amari mu malamai da wasu daga cikin mu malamai da wasu daga cikin sarakuna laifinmu ne 100%. Abin da ya sa ya zama laifinmu, ba fata yadda za a yi gwamna mai ci, wani gwamna mai ci ya kira press conference, taron manema labarai, Ya ce duk wani ɗan ta'adda da yake jiharsa wanda zai fita ya tafi inda za shi, da lokacin da yake fita da sa'ilin da yake koma, ya ce ina kallon sa a waya na anan. Ana fahimta? To me ya hana abin ya zo ƙarshe? Sannan gwamnatin tarayya ta sha mana alƙawarin za ta yi bayanin su wane ne suke da hannun nan, su wa suke ɗaukar nauyin, har yanzu abu ya gagara. Shugaban ƙasar Nijar, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi raising wani allegation, ya ce ya kama wasu 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP da 'yan ISIS, sai zamana cewa akwai hannun wasu daga cikin malamai da wasu daga cikin sarakuna da wasu daga cikin jami'an gwamnati, kuma har yanzu gwamnati bata maida mishi da martani ba. Har ma ya ce in wuri ya wuri zai yi bayanin ko su wane ne, domin yaran da aka kama su za a kira su sai su amsa, za ka sa hands free ana jin da wa kake magana, tunda shi bai san an kama shi ba, zai yi bayani ana jin ko wane ne. Kaga wannan al'amari definitely 100% gwamnati ne. Shi yasa na taɓa muku bayani, wata kotu a Canada ta tabbatar da cewa jam'iyyar PDP da APC jam'iyya ce ta 'yan ta'adda saboda irin rayuka da suke salwanta. Yanzu misali, kaga a shekara ta 2025 wacce ta wuce, binciken masu bincike ya nuna cewa ƙaramin takadiri an kashe mutum a Najeriya nan mutum 2,266, mutum 2,266. To wai shin ko dabbobi ne kake yanka su, misali duk yawan su ka rage 2,266, ba za su ragu ba? Wannan fa takadirin ya wuce haka ba. Sannan tsakanin Borno da Yobe da Adamawa, yara waɗanda yake ba su da malnutrition, abin nan abinci mai gina jiki, akwai kusan yara kusan miliyan 4 ba su samun abinci da zai gina musu jiki sakamakon irin waɗannan ta'asa da ake ta yi a waɗannan jihohi. Sannan mutum kusan miliyan 5 an raba su da mahallinsu, sun zama 'yan gudun hijira. A nan wata juma'a nake gaya maku, a BBC na ji, akwai mutum 1,300 a ƙasar Nijar Niyami wanda 'yan gudun hijira ne daga Najeriya suka tsallaka, ainihin inda suke squatting aka kore su, yanzu sun koma jikin wata makabarta suke rayuwa a ƙasar Nijar. To abubuwa ga su nan kaca-kaca. To shi yasa mu ma akwai gudunmuwar da za mu bayar, saboda an siyasantar da jinin talaka, ya zama siyasa 100%. Gudunmuwar da za mu bayar shine bayan mun yi addu'a, sannan mu ma akwai abu da za mu yi. In ka ga baƙon fuska ka tambaye shi wa ya zo nema. Duk mutumin da zai rungumo jaka ko leda ya shigo masallaci ka tambaye shi. Saboda na samu security report daga sama, an ce mutanen nan sun fantsamo, abin da ya dinga faruwa a jiya da shekaran jiya yanzu shi yake so ya dawo, na sanya bama bamai. To duk mutumin da ya rungumo kaya a duk inda mutane ke taruwa, masallaci ne, makaranta ne, kasuwa ce, ina ne, to ka yi ƙoƙari ka bincika. Sannan in kana da iyali, duk inda za ka, ka gaya ma iyalinka ga wurin da za ni. In ma abokinka ne kira ka, ka gaya mata wane ya kira ni, za ni wurin shi. Saboda kar ka fita hakan nan babu abun ga. In kuma baka da iyali, to ka gaya ma wani maƙocinka ko amininka ko ɗan uwanka ko mahaifiyarka ko mahaifi, za ni wurin wane. Kar ka fita hakan nan. Sannan duk sanda ka ji motsi wanda baka gane masa ba, to kar ka yi saurin fita. Ka tsaya ka ɗauki measures tukuna. Ka ɗauki shirinka, sannan ka nemi taimakon Allah subhanahu ta'ala, sannan ka fita. Saboda irin wannan Ana iya zuwa a yi ihu, a yi samame, sai ka shiga kuma sai a maka kwantan ɓauna. To waɗannan abubuwa ya kamata mu kiyaye su, mu kula da su. To sai abu na gab da ƙarshe, nisabin zakka a bana wato 18,737,000 da naira 267 da kwabo 40. Duk mutumin da Allah subhanahu ta'ala ya mallaka masa wannan kuɗi, to zai kasa gida 40 ya ɗauki kashi ɗaya ya ba da. Kaso 39 nasa ne. 18,737,267 da kuma kwabo 40 shine nisabi na zakka, abin da ya shafi ainihin kuɗi da kuma zinariya. Sai sadaki, ƙarancin sadaki. Kaga sadaki da ana ba da 1,500 ma a ce an yi aure. To yanzu ƙarancin sadaki 234,215 da kwabo 28. A taƙaice dai muna iya cewa 235,000. Sai dai in su sun maka rangwame, wato gidan da ka tafi neman aure. Don Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. In su suka ga cewa to za su dan maka afuwa su rangwanta, to wannan wani abu ne nasu daga gare su. Amma kuɗi haka zaka caske wuri na gugan wuri 234,215 da kuma ainihin kwabo 28.